Duk sana'o'in iyaye da kakanu an bari ya tafi, shine ya sa muka fada cikin bala'i da muke ciki. Da idan kai makeri ne, duk ɗan gidan na ƙira, kuma ƙira sana'a ne. Idan ka shigo da babba da yaro, wannan nayi, wannan nayi, wannan nayi, wannan nayi, kowa sai ya samu abin yi. Idan mabugi ne, marini, kowa na yi. Idan mahauci ne, kowa na sana'an gidansu. Don haka babu wani wanda baya sana'a, saboda kowane gida akwai sana'an gidansu, kuma kowa yana sana'an gidansu. Amma yanzu fa kowa ya ƙi sana'an gidansu. Ɗan wanzamai bai san gafaka ba, bai san wanzanci ba. Eh, ɗan makera bai iya ziga ba. Ko ba matsalan kenan ba? Balle ɗan majima wanda suke sana'an jima, masunta, duka kowa ya bar sana'a, an zo an taru ana kan shan wahala. Kowa yana so ya ci banza daga gwamnati. Yes, yana so ya ci banza daga gwamnati. Yanzu banzan kuma ba ta samuwa. Ka gani? To ya kamata, ya zama wajibi, wallahi tallahi, mu ma kanmu kiyamun laili. Kar ka yadda ka dawo mana gida da kwalin digiri babu sana'a. Wani ya rubuta a irin 'yan TikTok ɗin nan, TikTok ne ko mai ɗan kot-kot ɗin nan, in ya ce idan ka yadda ka gama digiri ba tare da sana'an hannu ba, daga nan da ka san hikiman national anthem da ta ƙare da "So help me God". Ba ta ƙare da "So help me God" ba? To in ka gama digiri ba ka da sana'a, nan ne za ka san ma'anar shi. Allah ta'ala ya dace da mu.